Nufi da NFA? Sau da yawa idan kana karanta post, musamman na influencers a kasuwa, za ga sun yi ending post ɗinsu da wannan kalmar ta NFA. Me hakan yake nufi? Wannan kalmar tana nufin not financial advice. Not financial advice a kasuwa yana nufin karka saya domin wannan rubutun da na yi, ko kuma karka yi taking wannan rubutun nawa a matsayin shawari ta taking decision na siye ko siyarwa a cikin kasuwa. Sau da yawa idan muka yi making post, muna ba da shawari akan menene ra'ayinmu akan kasuwa, kasuwa za ta tashi ko kasuwa za ta je kaza. Kowa a cikin kasuwan da muke kalla prediction yake yi, ma'ana yana predicting ne based on available data da ya samu. Kana iya kai predicting kasuwa yanzu ta je inda baka tsammani. Ni ina iya predicting kasuwa ta ki tafiya inda ne tsammani ta je. So kowa a cikin kasuwa prediction yake. So giving financial advice is very difficult. So kowa za ka ga idan ya gama rubutun shi, yana ending wannan rubutun nashi da NFA. Wannan NFA din yana nufin not financial advice, shine kar ka ɗauki wannan rubutun a matsayin abin da zai sa ka investing ko kuma a matsayin shawara ta yanke hukuncin kasuwanci. So wannan shine a ɗan taƙaice game da wannan kalmar ta not financial advice.